أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الدليل إليك في الليل العليل، والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول، والناصئ الحسب في ذروة الكاهل الأعبل، والثابت القدم على زحاليفها في الزمن الأول، وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وشهدت به ملائكتك. Ɗan uwa musulmi, a wannan yammaci kuma wannan zama na farko da za mu gabatar a cikin ayyamul fatimiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, kamar da muka sani, kwanakin zikiral milad na haihuwar as-siddiqatul kubra Fatima az-Zahra al-Batul sun gabato, kuma tuni wato kwanaki sun yi nisa, gurare da yawa an raya wannan munasaba. Mu ma alhamdulillahi ba a bar mu a baya ba, kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen shiga cikin ayarin masu nuna farin ciki da wannan rana, wannan wulada mai albarka, da kwaɗayin da kuma fatan ita wacce muke yi don ita za ta karɓe mu kuma ta karɓi sa'ayin namu, ta sanya shi a cikin wato zumra ta masu yin hidima a gare ta. Duk wanda ya yi wani musharaka a wannan zama, Allah ya sa Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta karɓe shi a matsayin wanda yi mata hidimar da ta karɓa. Kamar yadda muka sani, fagagen tattaunawa akan abin da ya shafi wannan tsoka tafiyayyen halitta fagage ne masu zurfi da faɗi, kuma fagage ne waɗanda kowane gefe aka kama sai ka ji kamar bayan shi a cikin jawanib ɗin as-siddiqatul kubra. Kuma abubuwan tattaunawa da suka shafe ta ba su da iyaka. Saboda haka ne ma lokacin duk da muka keɓe waɗannan kwanakin, mukan ware kowane zama mu sanya masa wani maudu'i da za a tattauna a kansa. La'alla jalsar yau ta zama mun mai da hankali a cikinta dangane da abin da ya shafi wato Fatima a matsayin magajiyar ilimi na manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan mawdu'i ne mai faɗi, mawdu'i ne mai zurfi, ko mawdu'i ne wanda an jahiltar da mutane a kansa. Akwai wata riwaya ta al-Imam Ali ibn Musa Rida alaihi salam da yake cewa kullul mala'ika was-salihin khuddamun li jaddati Fatima. Shi dukkan mala'iku da dukkan salihai mutanen kirki masu hidima ne ga kakata Fatima Zahra. Wanda wannan yake nuna maka wato hidima a janibin as-siddiqatul kubra ba ta ƙananan mutane ba ce, ta waɗanda Allah ya zaɓe su cikin zaɓaɓɓu ne su suke iya yin hidima ga as-siddiqatul tahira. Saboda haka wannan janibin janibi ne da yake da muhimmancin mutane su san shi, musamman yadda aka jahiltar da su shi. Za ka daɗe kana bincike a ilimi baka ji ana an Fatima ba, ƙalar Fatima. Yanzu ka tafi majalis da ake karantar da ilimi, kafin ka ji an kira Fatima, an kira Aisha sau dubu, an kira waɗanda ma ba su kai Aisha ba na ƙasa na ƙasa, sai ka ji ana tafiya sun samo kaza, sun samo kaza, ina da Fatima.
Gashi ko abin da al-Imam Hassan da al-Imam Hussein suke faɗa a kanta, suka ce wata rana mun ga kundi, an san abin da ake kira kundi, fayil fayil, muka gani a ɗakinta da yawa. Muka tambaye ta wanda waɗannan kundayen me ke ciki? Ta ce tun da na watsake ido ba wata kalma da ta fito daga bakin mahaifina wadda kunne na ya ji ta face na rubuta ta. Waɗannan kundayen da kuke gani zantattukan babana ne da na ruwaita daga gare shi. Waɗannan ruwayoyi har fa ma'aikin Allah ya mutu haka take, suna ina? Dole za ka tadda ɗayan biyu ne ya faru. Ko dai an ƙi karɓa ne daga gare ta, an batta da abinta ita da 'ya'yanta. Wanda ko shakka babu kasan in har hakan ce ta faru, al'umma ta shiga garari. A ce al'umma ba ta karɓi ruwayar da Fatima ta yi daga manzon Allah ba a daidai lokacin da ta karɓi na Abu Huraira. Ta karɓi na wani Abu Huraira, amma ba ta karɓi na Fatima ta Zahra ba. Wannan zai zama karisa ce babba a ce an ƙi karɓar riwayar da Fatima ta Zahra ta yi. Duk magana inganci na marwaici, waye kake da shi ingantacce kamar Fatima wacce ta samu daga babanta? In kowa zai wa manzon Allah ƙarya, Fatima ba za ta yi masa ba. In kowa zai yi kuskure wajen abin da ya samo daga manzon Allah, Fatima ba za ta yi kuskuren riwaya daga babanta manzon Allah. Wannan na ɗaya ke. Ko kuma wacce ita kuma hankali ba zai karɓa ba, a ce a'a, Fatiman ba ta yi riwayar ba. Hankali ba zai karɓa ba. Yanzu ga abin da muka gaya muku. To wani abu da suke yi wa kansu kan da garki shine sai sukan ce ai Fatima Az-Zahra alaiha salam ba ta yi tsayin rayuwa bayan wafatin mahaifinta manzon Allah ba. Wannan ne yasa a lokacin da take raye kusan duk abin da ta ruwaita din sahabbai sun ruwaici irin shi, haka suke faɗa. Wanda ko shakka babu ba wai ma'aikin Allah ba, ko mutum gama gari ma za ka tara irin zancensa da mutanen waje daban, irin zancensa a cikin gida daban. In ya fito waje ya ba su ilimi irin wanda ya bai a cikin gida kuma yana ina? Za a same shi a hannun gama garin sahabbai? Sai an dawo gurin as-siddiqatul kubra Fatima sannan a sami irin wannan. To amma suna cewa ai ita ba ta yi tsayin rai ba, saboda haka duk sahabban sun wadata gabaran su karɓi riwaya daga gare ta. Wannan yasa nema babu riwayar Fatima Zahra mai yawa. Wani abu da muka yi zagaye a cikin ilimin hadisi, musamman a cikin littattafan sunna, riwayar da ake danganta ta zuwa ga Fatima tsakanin wacce aka bata matsayi na inganci ko hasana ko kuma wacce aka bata matsayin rauni da abin da ya kama da aka, riwaya 18 ce. Daidai lokacin da Abu Hurairah yake da riwaya sama da 6,000, amma Fatima ta Zahra riwaya ta bata wuce guda 18 ba. Kuma kar ku manta an duba Aisha wacce zaman da Fatima Az-Zahra ta yi da manzon Allah bayan kasancewa kun kusanci. Az-Zahra al-Batul salamullahi alaiha ta rayu da babanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwa mai tsayi fiye da Aisha, amma an ce khuzu nisfa dinakum an hadhihi al-humayra'a, ta ku karɓi rabin addinin ku daga wannan jar, wato ƴan ja, ita ce uwar mumini Aisha. To amma Fatimatu Zahra in an ce za a karɓi rabin addini daga gare ta, to ita kuma mu je me za a karɓa daga Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha? Wanda idan ka ce za a karɓi rabin addini daga Aisha, to Fatima ya kamata a karɓi dukkan addini daga gare ta. Domin tun kafin a haifi Aisha, in sahhat ta'bir, ko kuma tun kafin a auri Aisha, bi ibaratin ukhra, as-siddiqatul kubra take ɗalibta gaban manzon Allah. Kuma abin da yake ingantacce, su ne mutane na ƙarshe da suka yi ban kwana da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya kamata a ce su addini gaba da yake karɓa daga gare su. To wannan yasa muka ga yana da muhimmanci gaya mu ɗan yi zagaye, an gane, mu shiga gona a siddiqatul kubra Az-Zahra al-Batul daga gidan babanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu tsinto wasu ma'alumat waɗanda aka samo daga gare ta da suka shafi abin da ya shafi ilimi. Ya zo daga riwayar al-Imam Abi Abdullahi Sadiq alaihi salam, yana faɗi dangane da yadda ilimin ma'asumai yake. Ga abin da riwaya take cewa, kamar yadda take cikin Alkafi a shafi na ɗaya, a juz'i na ɗaya afwan, a shafi na 255, yana cewa laisa shay'un yakhruju min indillah azza wa jalla hatta yubda bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ثم بأمير المؤمنين عليه السلام، ثم واحدا بعد واحد، لكي لا يكون آخرنا أعلم من أول. Ga yadda riwayar take cewa babu wani abu da yake fitowa daga halar Allah mai girma da ɗaukaka face duk abin da ya fito ana farawa ne da sanar da manzon Allah shi wannan abu a matakin farko, sannan amirul mu'minin, sannan ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗannan masumai. Hikima shine kar ya zama na farko ya fi na ƙarshe ilimi. To wannan abu ne wanda yake sananne a abin da ya shafi su, saboda haka ne muke da wata fahimta cewa wato abin da ya shafi Imam Ali na ilimi kai tsaye shi ne abin da yake tare da manzon Allah, kamar cirar ilimin ake daga ma'aikin Allah kai tsaye ya koma kan Imam Amirul Mu'minin, daga kansa zuwa kan As-Siddiqatul Kubra. So da haka abin da ya shafi ilimi, abin da duk ke ga na ƙarshe shi ke ga na farkon, ba tare da bambanci ba. Irin abin da yanzu Allah ya ajiye cikin al-Imam al-Hujja, irin sa Allah ya ajiye cikin manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine al-Imam Ja'far Sadiq zai yawo da mu a cikin ilimin Fatima Zahra, yana cewa inna Fatima makathat ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 75 yawman. Ya Fatima ta rayu bayan wafatin manzon Allah kwana 75. Wa kana dakhalaha huznun shadidun ala abiha. Bakin ciki mai tsanani ya shige Fatima saboda rashin manzon Allah. Wa kana Jibra'ilu alaihi salam ya'tiha fa yuhsinu azaaha. Jibril yakan zo ya kyautata mata ta'aziyya, ya zo ya ta rarrashin ta, kalmar ta'aziyya rarrashi. Ala abiha, bisa rashin da ta yi na babanta, wa yutayyabu nafsaha, ya daɗaɗa zuciyarta, wa yukhbiruha an abiha wa makanihi, ya kuma dinga bata labarin halin da babanta yake a duniyar barzakh a yayi wafati a lokacin ko sai ce babanki yana hali kaza, yana hali kaza, yana bata labari daga babanta manzon Allah. Wa yukhbiruha bima yakunu ba'daha fi zurriyatiha, kuma ya bata labarin abin da zai faru a bayanta a cikin zurriyarta. Wa kana aliyun alaihi salam yaktubu zalika. Imam Ali kuma shi ke rubuta wannan wato saƙonni da mala'ika yake rubutawa. Sai al-Imam Sadiq ya ce fa hadha mushafu Fatima alaiha salam. Wannan rubutun da shi wato Jibril yake kawo Fatima, Fatima ta saurara, Ali ya rubuta, shi ake kira da suna Mushafu Fatima salamullahi alaiha, kamar yadda yake cikin littafin Alkafi. A wata ruwayar al-Imam yana bayyana wani janibi na abin da wannan saƙo ya ƙunsa wanda ake kira Mushafu Fatima. Al-Imam Sadiq yana cewa wa Mushafu Fatima ma az'umu anna fihi qur'anan wa fihi ma yahtaju an-nas ilaina ولا نحتاج إلى أحد حتى أن فيه الجلدة ونصف الجلدة وثلث الجلدة وربع الجلدة wa arshul khadashi. Al-imam ice in ba ku san mushafu Fatima ba, wanda wannan shine ɗaya daga cikin kundayen ilimi da Fatima ta bawa duniya, kuma aka kawar da mutane ga barin wannan ilimi na Fatima. Wata mas'ala da da yawan mutane ake kada hankulansu da ita shine su waɗannan, saboda an ambaci littafin da suna mushaf, sai su ce ai mushafu Fatima shine Ƙur'anin 'yan Shi'a. Amma lafazin mushaf baya nufin Alƙur'ani, baya nufin Alƙur'ani. An fahimta? To amma domin kada hankali sai ake faɗin irin wannan kalma. Shi kuma hikimar a kaɗa hankalin mutane don a kautar da su daga abin da wannan mushaf Fatima ya tattaro. Saboda lallai da an samu mushaf Fatima kuma a ce ana amfani da shi, to ko shakka babu irin ƙarairayi da tatsuniyoyin da aka shigar da su a cikin addinin musulunci da ba su samu gurbin zama ba. Amma sun samu gurbin zama ne saboda rashin irin mushaf Fatima a cikin mutane. Kowa sai ya kawo abin da yake so ya kawo a cikin addini, ya mai da shi addini da molanka. Amma da akwai mushaf Fatima na tadawuli tsakanin mutane, babu buƙatar wannan. Sai al-imam yake siffata mushafu Fatima, ice ma azumu anna fihi qur'an. Ice ba zan rai in ce maka wai a cikin shi akwai ayoyin alqur'ani, ma'ana abin da ke kunshe da shi ba ayoyi ne da aka saukar na alqur'ani ba. Sai dai wa fihi ma yahtaju an-nas ilaina, sai dai a cikin mushafu Fatima akwai abubuwan da mutane sai sun buƙace shi kuma sai sun zo inda muke za su same shi. Mu kuma tunda muna da mushafu Fatima, sai ce wala nahtaju ila ahadin, mu kuma ba za mu buƙaci zuwa kowa ba, saboda mu muna wa inda na mushafu Fatima. Sau da yau ahlul baitin suka fito suna magana, zaka tambaye su suka fashin baki na ilimi, daga ina kuka samu wannan? Sai su ce mu da muke da su mushafu Fatima, ai maganar ilimi a tattare da mu. Hatta anna fihi aljilda wa nisful jilda wa sulusul jilda wa rub'ul jilda wa arshul khadash. Ishi a cikin shi akwai hukunci na maganar wato fata da rabinta da sulusunta da rubu'inta, kai a cikin shi har akwai abin da ya shafi igiyar guga na alkhairai da asararai da kimiyyar da ta kunso. Mu a wajen mu sai mu gaya maka arshul khadash, igiyar guga, wanda da yawa wannan idan mutum ya gane ma'anar mushafu Fatima zai ga dukkan ci gaban halitta ya ɗori ne kuma ya ƙunsi ne a cikin abin da wannan mushafi ya tattaro, wanda yake nuna matuƙar akwai mushafu Fatima a hannun mutane, to dukkan ci gaba ya samu a hannun mutane. Za a gaya maka abubuwan da baka tsammani, za a gaya maka abin da za ka je sama ka yawo, ka fasa ƙasa, ka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa ka yawo, ba inda ba za ka je ba tunda akwai mushafu Fatima tare da kai. Sannan a wata riwayar da al-Imam Sadiq yana cewa wa indana la mushafu Fatima, a wajen mu fa akwai mushafu Fatima. Sai ce wa ma yadrihim ma mushafu Fatima alaihi salam, wa ya sanar da su me mushafu Fatima? Sun kwasan meye mushafu Fatima? Sun san meye mushafu Fatima? Mai tambaya sai ce da al-Imam Sadiq, qala qultu lahu wa ma mushafu Fatima alaiha salam, nace da shi yabna rasulillah, to me mushafu Fatima ne, kai mana bayanin sa. To yanzu sai ku saurara ku ji me ake nufi da mushafu Fatima. Qala as-sadiq alaihi salam, as-sadiq al-amin Ja'far ibn Muhammad, sai ce mushafun fihi mithl qur'anikum hadha thalath marrat. Yace wani mushafi ne wanda a cikinsa akwai ninkin wannan alƙur'anin da ke hannunku ninki uku, wato wajen yawa da bayani. An fahimta? Wallahi ma fihi min qur'anikum harafun wahidin. A cikinsa wallahi ba wani harafi ɗaya wannan ƙur'anin da kuke karantawa a cikin mushaf Fatima, wato mushaf Fatima daban, alƙur'anin da kuke karantawa daban.
To kaga nan magana cewa Musa Fatima shine Qur'ani yan Shi'a, ina ka samu wannan magana? Wannan wasu wato zantuka ne da Allah ya aiko mala'ika yake gaya a Siddiqatul Kubra dan rarrashinta. Yace muradinsa da yake cewa babu harafi ɗaya a cikin alƙur'anin ku daga cikin mushaf Fatima, abin da yake nufi shine ma'ana ba irin yadda aka zuba alƙur'ani da ayoyi da surori irinsu aka zuba mushaf Fatima ba, irin wannan shakal ba yana nufin harafi na kalma ba. An fahimta? Ma'anarsa shine lafuzza ne da suke bayanin alƙur'anin da ke hannunku da kuma abubuwan da babu shi ma cikin alƙur'anin an samo su da kai tsaye daga Lauhul Mahfuz. An fahimta? To shi wannan mushaf Fatima kamar bayani ne na wato sharhin haƙiƙanin halitta da abin da halittar ta ƙunsa da abubuwan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙunshi a cikin halitta. Abin da zai shaddar da haka shine riwayar Abi Basir daga wato al-Imam al-Baqir da yake cewa sa'altu Aba Ja'far Muhammad ibn Ali alaihi assalam al-Mushaf Fatima. Yace na tambayi Abi Ja'far al-Baqir dangane da Mushaf Fatima, na tambaye shi menene Mushaf Fatima? Faqala sai ce unzila alaiha ba'da mautu abiha. An saukan mata da Mushaf Fatima ne bayan wafatin mahaifinta. Wanda mu a wajen mu da Ahlul Baiti, misali mu ɗauki sahibin risala annabiyul khatam, wata tambaya da za mu jefa ta, shin sai da aka aiko shi da risala ya fara mu'amala da mala'ika ko kafin risala ma, kafin bisa yana mu'amala da mala'iku? Wannan tambaya ce inda duk sauti je kuma su nemo amsa. Amma mu amsa da take a wajenmu, annabi yana mu'amala, yana mumarasa da mala'iku tun da aka haife shi a wannan sarari. Kamar yadda Imam Ali ke faɗa dangane da kyawun da biyu ce tun da aka yaye shi Allah ya haɗa shi da wani mala'ika. Duk wani abu mai kyau aikin wannan mala'ika shine ɗora manzon Allah kan kyawawan ɗabi'u. To bayan annabi shine tambaya ta biyu, shin mala'iku sun yanke mu'amala da zuriyarsa? A wajenmu shine a'a, mala'iku sun ci gaba da mu'amala da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Azamu shahidin ko shine suratul qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahrin tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha. Daga sanda annabi ya wafati mala'ikun nan sun daina sauka ko sun ci gaba da sauka? Idan sun ci gaba da sauka, gurin wa suke sauka? Bayan wafatin manzon Allah suna sauka wajen Imam Ali, bayan Imam Ali suna sauka wajen As-Siddiqatul Kubra, al-Imam Al-Hasan. Yanzu idan Lailatul Qadr ya zo suna sauka ne wajen ma'abocin wannan zamani Al-Hujja ibn Al-Hasan. To da haka a wajen mu mala'iku ba su daina mu'amala da Ahlul Bait ba, mumarasar su bata yanke ba. Amma saukar da ar-risalatul jadida, saukar da sabuwar risala, shine wannan matsalar ta yanke. Allah ya cika annabta, ba za su zo da menene sabuwar risala ba. An fahimta? Amma cewa mala'iku sun daina saukowa, wannan wani zance ne wanda ana yin sa ne ba da dalili ba. Ina fatan an fahimta. Mai tambaya yake cewa da Imam Abi Ja'far al-Baqir alaihi salam cewa menene mushaf Fatima? Al-Imam al-Baqir yake cewa unzila alaiha ba'da mautu abiha, an saukan mata da wannan mushaf ne bayan mutuwar mahaifinta. Fa qultu, ya ce sai na ce bishi, fa bihi shay'un min al-Qur'an, a cikinsa akwai wani abu wanda yake na alqur'ani ne? Qala ma fihi shay'un min alquran, ita ba komai na alqur'ani a ciki. Qultu, ya ce fasifu li, to sifata min yadda yake. Qala, sai ce lahu daffatani min zubarjadataini ala dulil warqi wa arduhu hamrawaini. Ice yana da bangwaye guda biyu na zubar jadi a bisa tsayin ganye da faɗi wanda yake na jan ganyaye guda biyu. Kultu na ce ju'iltu fidaka, a sanya nufan sakka, fasifhu li waraqahu, fasifhu li waraqahu, ka siffata min yadda takaddun wannan mushaf Fatima yake. Qala sai ce waraquhu min durrin abyad. Yace to ganyaye a takaddunsa ko shafukansa na daga durri ne, wato lu'ulu'i wanda yake fari. Ƙila lahu, an ce da shi kun fakana, kasance, sai ya kasance nan take. Qultu ya ce ju'iltu fidaka fa ma fi. Yace to na ji yadda takaddunsa suke. Menene wannan mushafi ya kunsa, ma'ana fa ma fi ne a cikinsa? Qala, to sai ku ji meye mushafin Fatima. Qala ya ce fihi khabaru ma kana wa ma yakunu ila yawmil qiyamah. Yace a cikin mushaf Fatima akwai labarin duk abin da ya faru da abin da zai faru har zuwa ranar alkiyama. Wa fihi khabru sama sama'in sama, a cikinsa akwai labarin sammai sammai, wannan sama ta ɗaya, ta biyu, har ta ƙarshe. Wa adadu ma fi samawati min mala'ikatin wa ghairi zalika, da labarin adadin mala'ikun sammai na mala'iku da abin da ba mala'ika ba. Wa adadu kullu ma khalaqa Allahu mursalan wa ghairu mursal, da adadin duk abin da Allah ya halitta, mursali ne ko ba mursali ba. Wa asma'uhum, kowane mursali akwai sunansa. Wa asma'u man ursila ilayhi, da sunayen waɗanda aka aika su waɗannan mursalai zuwa gare su. Wa asma'u man kazzaba wa man ajaba, a cikin Musafa Fatima akwai sunan duk wanda ya amsa kiran manzanni da wanda ya karyata, akwai a ciki. Jami'u man khalaqa Allahu min al-mu'minina wal kafirina min al-awwalin wal akhirin, a cikin sa akwai asma'u, sunayen baki ɗayan abin da Allah ya halitta na daga mu'minai da kafirai tun daga na farko zuwa na ƙarshe. Wa asma'ul buldan, akwai sunayen garuruwa. Wa sifatu kullu baladin, da sifar kowane gari fi sharqil ardi wa garbiya, a gabashin ƙasa da yammacinta. Wa adadu ma fiya min mu'minina, da adadin abin da ke cikin ta daga mu'minai. Wa adadu man fiha min al-kafirin, da adadin waɗanda suke cikin ta daga kafirai. Wa sifatu kullu man kazzaba, da sifar duk wanda ya ƙaryata saƙon Ubangiji. Wa sifatul qurun al-ula wa qisasihim, da sifar zamunan farko da labaransu. Wa man waliya min at-tawagit wa muddatu mulkihim wa adadihim, da duk waɗanda suka yi shugabanci daga ɗagutai da muddar mulkin su wa adadihim da adadinsu. Wa asma'ul a'imma wa sifatuhum, da sunayen imamai da sifarsu. Wa ma yamliku wahidan wahidan, da abin da kowanne zai mallaka ɗaya bayan ɗaya. Wa sifatu karratihim, da kuma siffar karrasu, juyo wasu, dawo wasu. Wa jami'u man taraddada fil adwari min al awwalin wal akhirin, da kuma wato baki ɗayan waɗanda suka dinga kai komo daga daurorin farko da ƙarshe. Da riwaya yana tambaya ya ce faƙultu, sai na ce, sauke shi ƙasa. Faƙultu, sai na ce ju'iltu fidaka, a sanya na fansaka ya ɗan manzon Allah. Wa kamil adwar, waɗannan daurori da ka faɗa nawa ne su? In an ce daura ɗaya, shekaru nawa ake samun daura? Ƙala ya ce 50,000 amin, yake shekaru 50,000 ne ake daura ɗaya. Misali, in an ce daura, wasu halittu da Ubangiji zai halicce su kafin ya shafe su ya kuma halittar wasu, shine daura. To duk daura ɗaya ana samun shekara 50,000. In kuka kalli wannan magana, ku dawo halittar mu na yanzu, za ku ga har yau a lissafin da suke daga kan Adam ɗin da ake kira Abul Bashar, lissafin shekara 10,000 ba a shekara 20,000 ba. Kaga in kana magana wannan daurin ya ƙare, shekara nawa kake nema nan gaba? Ka san kullum akwai waɗanda suke ganin gobe ko jibi za a tashi alkiyama, saboda yadda ayoyi suke faɗin kusancin alkiyama. Kawai dai abin da ya kamata su gane abin da Ubangiji ke faɗa, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. In shi a gurin Allah, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari. Shi wannan shi ne a wajen Ubangiji. Lamarin tashin alkiyama bai wuce kamar kyautawa ido ba. Shi a gurin Ubangiji kamar yanzu ne, saboda lamarinsa kun fa yakunu ne, inna ma amru idza arada shay'an lan yaqula lahu kun fayakun. Kai ne kake ganin cewa akwai doguwar tafiya tsakanin yau zuwa shekara 50,000, amma a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala abu ne da bai wuce kalamin basari ba, kamar kyautawa idanu. Wannan shi ake kira dauri. Duk dauri za ka samu shekara 50,000. To kaga idan kana maganar alkiyama ne misali, duk da ba wanda ya san lokacin ta, wa ma yujalliha li waqtiha illa hu, ba wanda ya san lokacin alkiyama sai Allah. Amma magana ce da zaka ce to fa yanzu har yanzu ana tafi, la'alla ba a san irin shekarun dubban da za a shafe ana tafiya ba a je inda za a ba. Ina fatan an fahimta. Ana gaya maka ne kai tattali, kai shiri don karkashen take, amma gobe ne, jibi ne, yaushe ne, wannan Allah shi ya san lokacin. Ya ci gaba da tambayarsa dangane da wato daurin, shine al-imam yake ce mishi wato daurin yana ɗaukan shekaru 50,000. Yace wa hiya sab'atu adwarin, kuma a cikin wato kowane dauri dai akwai sab'atu adwar, dauri guda bakwai. Fiya asma'u jami'u man khalaqa Allahu min al-awwalin wal akhirin wa ajalihim. A cikin wannan littafin na Mushaf Fatima akwai sunayen duk abubuwan da Allah ya halitta a kowane zamani, waɗannan adwar saba'a din. Duk mutanen da aka yi ko kuma duk halittun da aka yi akwai sunayensu, akwai ajalinsu, kowa da sunansa da adadin abin da ya rayu da lokacin da ya mutu. Baki. Ko ka san wannan littafi da ake magana, ada an bashi da an fatattaki jahilci daga al'umma. Da su faɗi aljanna, waɗanda za su da adadin waɗanda za su shiga aljanna, to kaji fa wa adadu man yadkhuluha, da adadin waɗanda za su shiga aljanna akwai su a Mushafu Fatima. Shi sa su ƴan sun so za su iya gaya ma wani ɗan aljanna ne, wani ɗan wuta ne, saboda menene? Inda hum mushafu Fatima. Waɗanda suke da mushafu Fatima sun san ɗan wuta da ɗan aljanna. Da sun ɗauko musafin sun buɗa za su ga sunan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wuta ne, wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan aljanna ne. Akwai sunayen duk a wajen musafin Fatima, a cikin musafin Fatima. Ya ce wa adadu mai yadkhulun nar, da adadin waɗanda za su shiga wuta. Wa asma'u ha'ula'i wa ha'ula'i, da sunayen waɗannan da waɗancan. Wa fihi ilmul qur'an kama unzila. To a nan ba shi qur'anin da yake hannunku, a cikin musafin Fatima akwai ilimin qur'ani irin yadda Allah ya saukar. In ka je musafin Fatima to babu ƙaulani balle a ƙawalu, babu ikhtilafun, za ka samu ilimin alƙur'ani kama unzila, kamar yadda Allah ya sauka, yana nan a cikin ina. Shi yasa ai girman musafin Fatima ya ninka alƙur'ani ninki uku. An fahimta? Saboda abubuwan da ya tattaro har shi alƙur'anin ya haɗe shi a ciki. Na fatan ku gane wannan. Saboda haka ya ce wa ilmul injili kama unzila, akwai ilimin injila kamar yadda aka saukar, wa ilmul zabur, da ilimin zabura, wa adadu kullu shajaratin wa madaratin fi jami'il biladi. Akwai ilimin adadin kowace bishiya da kowane bulo ko tubali da ke cikin garuruwan duniya. Duk inda aka saka bulo akwai lissafinsa a cikin musafin Fatima. Duk bishiyar da ta tsiro a kowane gari akwai lissafinta a cikin musafin Fatima. Kuna fahimtar cewa wannan musafin Fatima shine kundin da ya tattaro ilimin halitta gaba ɗaya? Ƙala Abu Ja'far. Abu Ja'far ya ce walam ma arada Allahu an yunzilahu alaiha, lokacin da Allah ya nufin ya sauka wa da as-siddiqatul kubra wannan musafin, amara Jabra'ilu wa Mika'ilu wa Israfilu ay yahmilul mushafa fayunzilu biha alaiha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci Jibrilu da Mika'il da Israfil su ɗauko wannan musafin su sauko masa, su sauko da shi zuwa gare ta. Wa zalika fi lailatul juma'a, an saukar mata da wannan musafin ne a daren juma'a. As-sulusu Thani min al-layli, sulusi na biyu na dare.
Habadu bihi alaiha wa hiya qa'imatun tusalli. Sun sauko mata da shi ne lokacin da take tsaye tana sallah. Fama zalu qiyaman hatta qa'adat. Ba su gushe suna tsaye suna jiran ta idar da sallah ba har sai da ta zauna. Falamma faragat min salatiha sallamu alaiha. Da ta idar da sallarta sai suka yi mata sallama. Wa qalu, suka ce, assalamu yuqri'uki salamu. Suka ce salam yana karanta sallama a gare ki. Wa wada'ul mushafa fi hijriha. Sai suka ɗora wannan mushafi akan cinyarta. Faqalat lahum, as-siddiqatul kubra tace da su, lillahi salam wa minhu salam wa ilayhi salam wa alaikum ya rusulullahi salam. Suka ce